To bari mu sake dawo da shi kuɗi.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa?
Kun ji, in dai baka son shi Ibrahim Inyass, kaka kuskura ka je lahira. Kan ma ka mutu, in kuma ka mutu ka tashi ka je gaban Allah akwai matsala. To bari ku da abin da
To ai ranar lahirar ta gausi.
Ya ce ranar lahirar ta gausi ce ta waye, amma alkiyama ta waye? Shi yasa ya ce maliki yawmiddin, tare da duniyar da lahirar tashi ce, amma sai ya kyala duniya ya ce maliki yawmiddin, saboda ranan ne Allah zai ce limanil mulkul yawma, ba wanda zai amsa sai dai ya ce lillahi alwahidil qahhar. To ya ce mallakar duniya.
Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida. Wa inna li liyal mulku wa tasrif bil Mustafa al-ma'awa. Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, inji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadar ilahiya ya.
To yanzu magana nan da shi wannan yaron ya faɗa, kun ga maganan nan ga ta cikin diwanin shi Ibrahim Nurul Haq. Kun ga maganan nan, tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Yanzu dan Allah waye ya karantar da wannan abu? Shi ya faɗa ya ce tarani muridan, zaka ganni ni ake nema, la muridan, bana nema a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu. Kuma sai ya kawo abin da malaman balaga ke ce al-hasr wal qasr, shi shi kadai kenan, hatta Allah ya ƙwace masa a alkiyamar. Alkiyamar ba a hannun wa take ba? A hannun Shehu Ibrahim take. Sai ce liyal mulku, mulki yana hannuna, wat tasrifu, sannan jujjuya al'amarin mai da alkiyama yana hannuna. Kuma wai sai ce ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa al-ma'awa, wai saboda yayi riko da annabin zabi, annabi shine makoma. Na Allah ko manzon Allah ya ce alkiyama a hannunsa take? A hannun wa take? Allah ya ce wa inna lana lal akhirata. Shi yasa kafin ya kawo wannan fasiti salimun min al ishraki wa shakki arifan wa hurran fala su'uda arum wala rayya. To dan haka wanda duk suke ganin yaran nan na yan abin nan a social media, sai ku ce musu mahaukata ne. Idan wannan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Idan wannan abin da yaran nan suke faɗa kafirci ne da zindiƙanci da ilhadi, to farkon kafirin shine Inyas. Babban zalunci ne shi ya faɗi magana, yaran nan su ɗauko ta su ɗabbaka abin da ya faɗa, sannan a ƙyale shi, a hukunta yaran, a ce yaran ne ba su da hankali. Akwai rashin adalci a ciki tsakani da Allah jama'a. Saboda haka wannan bala'in da muke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da duk kuke gani su Shehu Ibrahim ya suka koyar da wannan bala'i. To kuma ba wannan ba, bayan ya ƙwace ma Allah matsayin shi, ya ce abin da za a alkiyama yana hannun shi, sai da ya dawo ya ce abin da ma manzon Allah zai yi na ceto shi zai yi gobe alkiyama. Anan ya zo ya ce alam tadri anna al-hashimiyya muayyidi, baka ga cewa annabin zabi ba shine mai ƙarfafa ta? Sai ya ce idza da ishal aqtabu, lokacin da kudubai suka ruɗe a filin alkiyama, iz qila famfizu, lokacin da za a ci inda mai gudu ya gudu. Sai ya ce laqad faza ahbabi, kai dukkan masoyana sun rabauta, janaugar su hubbihim, saboda za su tsinki abin da suka dasa na soyayya a nan duniya. Sai ya ce mata qila barhamul khadimul munaffizu, lokacin da za a ce ina Barhamu wanda shi zai zartar da me za a filin alkiyama kuma. Sai ya ce wa qad qala mamduhi, ya ce in kana mamaki, ai wanda nake yabo Annabi Muhammad shi ya faɗa min cewa fa inni mufawwidun umuri ila Barhama fa huwa almunaffiz. Duk al'amarin da annabi ya kamata a alkiyama, sai ce wai manzon Allah ya ce wai zai koro al'amarin zuwa gare shi, shi kuma zai yi. Kaga ya haye matsayin Allah, ya haye matsayin wa manzon Allah. Saboda haka wayannan yaran ku yi musu uzuri, tura su ciki aka yi, kuma su in yatsun nan su suka tura su ciki. Wannan ita shine kawai saƙon da nake so in isar.
Maganan nan da yaran nan suka faɗa aka ce mahaukata ne, a'a, ba hauka ba ne. Mu mun ganta ga inda in ya faɗi kayan shi da kanshi a cikin diwanin shi. Shikenan kawai. Wanda ka ba wai magana ba ce ta ɓoye-ɓoye yanzu. Magana ce kawai ya zama wajibi ga malaman sunna duk wata kara a daina ta, kuma mu ce a zagi kuwa ba, a'a, amma a yi bayani na ilimi da dalili. Tijjaniyan nan akwai matsala a cikinta. Ita ce maganan gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye, dan ba zai yi ba mutum ya zo ya haye kujeran Allah yanzu ba gashi ba. Tarani muridan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa law Aisha ya faɗa da bakin sa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sakunan suna da yawa, amma dai barin takaita a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan ne kuskure Allah ya fi.